Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi waliyyis salihin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, yan uwa, a daidai wannan lokaci ina so in gabatar mana da wani ɗan tsokaci kamar haka. Babu ko shakka, duk mutum mai hankali, mai nutsuwa, mai kishin musulunci, mai kuma kallon ƙalubalen da yake akan shi addinin musulunci ɗin, babu shakka abubuwan da ake aikatawa da sunan soyayyar manzon Allah, da sunan bikin maulidi, ya kamata a ce wannan abun yana sosa masa zuciya, ko da kuwa shi ɗan ɗariƙa ne. Magana ta Allah, mu ajiye wani ɓangaranci a gefe, mu kalli musulunci da maslaharsa, mu kalli 'ya'yan al'ummar musulmi, irin yadda muke buƙatar tarbiyya, irin yadda kuma ake rusa tarbiyyar. Ya zama wajibi mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya, mu ji tsoron Allah, kar mu kalli wani ɓangare, kar mu kalli waɗansu mutane. A'a, suwana ne suke cewa a bar maulidin, kar mu kalli suwana ɗin, mu kalli abubuwan da suke faruwa a duniyar musulunci a yau, irin yadda maulidi ya zama mafaka, ya zama dandalin warhakiya a aikata abin da ake so, a yi abin da aka ga dama publicly, al'ummar duniya suna kallo. Ƙazantar da babu ita a musulunci, yau an zo an ƙaƙaba wa musulunci ita. Ya sa maƙiyanmu waɗanda suke wajen musulunci ɗin yau sun shiga kallonmu a matsayin ba mu da bambanci da su fa a wajen kiɗe-kiɗe, a wajen raye-raye, a wajen tarbiyyar 'ya'ya, a wajen tsare mutunci. Duka suna ganin ba mu bambanta da su ta waɗannan fuskokin ba, domin abubuwan nan ana yin su a fili a kan titi. Allah ka tsare mu. Yan uwa masu albarka, idan mutum ya kalli abin da yake faruwa akan maulidi a yanzu a guraren maulidi daban-daban, to da maulidi yana da wani asali, ko kuma in ce musulunci ya san da shi, idan dai aka duba aka ga bai kai wajabci ba, ma'ana yana nan a matsayin mubahi ko mustahabi, to an kai lokacin da yanzu za a ce a bashi saboda sadda zari'a. In dai bai kai wajabci ba, mustahabbanci ne ko kuma mubahi, to an kai lokacin da za a ce a bashi, a ƙaurace masa, al'umma su bashi saboda sadda zari'a, saboda abin da aka haifar a cikinsa. Ballantana dama babu alaƙa tsakaninsa da musulunci ɗin kai tsaye, domin ba shi cikin aikin magabata. Babu wani a duniya da zai iya ce maka ga wani daga cikin magabata ya yi maulidi. Maulidi haka sahabbai suka kare ba su san shi ba, tabi'ai suka kare, tabi'i tabi'ina, wanda suka biyo bayansa aka ci gaba da towa har ƙarni na shida. To ya kamata a ji tsoron Allah, a samawa duniyar musulunci lafiya da wannan ƙazantar da aka zo ake yaɓawa musulunci, ana nunawa duniya shi ma addinin musulunci addini ne da yake cike da rashin tarbiyya. Ya kamata a samawa musulunci lafiya daga jona masa abin da baya cikinsa, wanda kuma wannan abin din yana bata masa suna. Mu da muke rayuwa a gurin da ake a cakuɗe da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, mu muka san me muke ji idan an fito ana wannan raye-raye da karye-karye, irin ƙalubalen da yake tasowa shi kansa musuluncin akan abin da aka gani musulmai suna aikatawa. Waɗannan misalan ba su da iyaka, jama'a. Wani abin in ka gani ta biki biddami la biddumo. Wani gurin yara suke amadarsu, 'yan mata da samari su aka fi yaudara, amma wallahi wani gurin in ka je sai ka samu an yaudari wani dattijan ma da furfurarsa ko da shiga ta kamalar musulunci, amma kuma yana tiƙa rawa, duniya tana kallonsa. Wannan abun bai wa musulunci daidai ba.
Musulunci kara ya koyar, musulunci kunya ya koyar, musulunci dattako ya koyar, musulunci tsabta da kamewa ya koyar. Amma da rawa da kiɗa da wasu abubuwa na rashin kunya ba su da alaƙa da addinin musulunci. Ya kamata a sama wa addinin musulunci lafiya daga irin wannan. Jama'a, bari in baku misali ɗaya daga cikin abubuwa wanda za su iya nuna maka wannan abun. Ku duba wannan abun. To ku duba ku gani, wannan da ya zo ya rungume wannan mata a kan idon mutane, ya fa yi shiga wacce take nuna wani kamulallen musulmi ne. Ba ta yanda za a yi ka ga mutum da irin wannan siffar tasa ka danganta shi zuwa ga shashanci ko susuntaka. Yanzu da ya zo ya rungume wannan mata a kan idon mutane, wannan fa yana nuna in dai mutum irin wannan yayi wannan aikin, to wannan aikin fa yana daga cikin musuluncin fa. Ina nuna maka mutumin da bai karanta musulunci ba kallonsa yake yi, to ya kalli mai shiga irin wannan kuma ya ga ya rungume mace, to zai ɗauka wannan fa wani aiki ne karɓaɓɓe a cikin musulunci. Ya kamata mu ji tsoron Allah jama'a, mu samawa addinin mu lafiya daga waɗannan ƙazantar da ake dangantawa musulunci. Abin da ya fi komai abin mamaki jama'a, waɗanda suka tashi tsaye sai sun ɗaurewa harkar nan gindi, ma'abota hankali a cikinsu su ma fa ya dame su. Wannan kiɗe-kiɗe da raye-raye da karye-karye, wallahi duk mai hankali mai kishin musulunci a cikinsu abin nan ya dame shi. Yan uwa, kar mu kai mu da nisa, mu saurari abin da wanda bara-bara ya fito ya ce duk wanda baya maulidi ba ma musulmi ba ne, da tawili irin nasa. Duk wanda baya maulidi ba ma musulmi ba ne, da tawili irin nasa. Yau gashi abin fa ya dame shi, yau gashi fa yana magiya, yana magiya wa waɗanda suke yin wannan harkar su ji tsoron Allah su sassauta da wannan abu da suke yi. Bari mu saurare shi.
Don Allah kaɗe-kaɗen nan, don Allah a bar shi, don Allah a bari. Masu maulidin kiɗa su je su yi, amma maulidin Sheikh Hafiz Dawanau, don Allah a barrantar da shi daga waɗannan abubuwan. Na tabbatar wallahi shi baya so, wallahi baya so. Dan Allah a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai yabo ɗazu an sa wani yabo, an sa kiɗa, da aka cire kiɗan sai muka fara fahimtar yabon, sai ta fara tafiya zuciyarmu, da duk ya dami ƙofar kunnuwan. Wallahi ba shi da asali, wallahi ba shi da asali. Duk wani malami da ake jin maganansa ya gaya maka ba kyau. In za ka yi abinka a babin san rai, ka yi abinka, amma wallahi ba kyau. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan kaɗe-kaɗen ba ya da waje a addini. Idan ma da mai wajen yana da shi, irin su dufuf ne. Mun san duf ne ko? Kila wanda malamai suke cewa yana da wajen, su saɓani a wajen. Wani ya ce sai wajen biki, wani ya ce a'a ko a wani waje, saboda bala albadru alaina bayan dawowa Khaibara. Ko da yawa suna cewa bayan hijira, amma dai mafi shahara bayan dawowa Khaibara. Ko? A wasu ma suka ce wannan ɗin ma ai bikin ne. Wato ai urs ɗin ne na manzan Allah sallallahu alaihi aka yi wa wannan. To ala kulli halin dai waɗannan.
To, yan uwa, kun ji fa abin da yake faɗa. Shi ne fa ya ce duk wanda baya maulidin ma ba musulmi ba ne. Ya tada ƙura, ya kawo mutane wata falsafa daga ƙarshe, amma bayan da za a yi daman ka ƙirƙiri bid'a kuma kai mata iyaka ba ta yiwuwa. Kamar mutum ne zo cikin yayi inda yake da tarin karare da bukkoki da waye da waye, ya kunna wuta. To fa ana yin minti 1 tafi ƙarfinsa. Saboda haka akramakallahu, Mu ji tsoron Allah a cikin dukkan al'amuranmu, shine abin da ya fi. Amma maziga, magoya baya, jahilai masu kabbara a bayanka sun ziga ka, ka ce maulidin musulunci ne, wanda ba yi ba musulmi ne. Kuma yanzu ka zo kana faɗa akan abin da ake yi a gurin maulidi. Wannan tuka da warwara kenan. Tun asali ka nuna wa mutane yadda gaskiya take, a nan za ka iya control ɗinsu. Amma ka ɗaure musu gindi akan ƙarya, kuma daga yanzu abin da suke yi ya dame ka, wannan fa kai da kanka ne kake jiƙawa kanka aiki. Ka yi tufka kuma da kanka ka warware, ka ce a yi kuma da kanka ka ce a fasa. Da ka karantar da mutane akan kullu bid'atin dalala, wataƙila da yanzu duk wanda yake yin wannan abin dan yi maka kara, dan ganin shi ɗalibinka ne, dan ya dogara da maganarka, wataƙila da an samu waraka a wannan ɓangaren. Amma kai da kanka ka koyar, kuma kai da kanka yanzu ka zo kake cewa a fasa, wannan akwai tufka da warwara a ciki. Yan uwa, bari mu ci gaba da ba da misalai akan waɗannan abubuwa da suke ta faruwa a duniyar musulunci, wanda ana danganta wannan abin kai tsaye da cewa manzon Allah ake yi wa, ƙaunar annabi ce. Yan uwa, ku kalli wannan.
Kai ni ba Batijjane ne, dan faila ne, dan failar gausi ne, dan da yawa wasu yan wahala ne. Ai abuwa ba masoya, kar mu bayi ya hayya. Gausi mi soyayya ne, dan faila zai yi da baya. Kar fa ka yaudar kanka, a wane ne sheyinka? A shi yayi tarbiyyar ka ko shaitan yayi?
To, yan uwa masu albarka, kun ga irin yadda waɗannan yara suke wannan irin rawa, suna kaɗa jikinsu, al'umma tana kallo. Dan Allah, idan muka ce dan Allah, ina nufin yanzu ka saki komai, kar ka kalli ni magana mai magana nan waye. Wannan abin da aka sa wa duniya take kallo, aka zo aka yi shi publicly, dan Allah wace natija zai samar wa musulunci? Menene, wace gajiya addinin musulunci zai ci a wannan abin da aka yi? Duk wanda zai faɗi dan Allah, abin da ake nuna wa duniya mu ma musulman yan iska ne. Abin da ake nuna wa duniya, mu ma musulman addinin mu bashi da tsafta. Mu ma musulman addinin mu na holewa ne da miƙe kafa a yanda aka ga dama. Abin da ake nuna wa duniya kenan. Wallahi daga lokacin da na ga wannan abun, sai da na tuna da wani abu wanda ya faru a Port Harcourt, babban birnin jihar Rivers. Arne ya kawo yarsa, ya ce a musuluntar da ita, a koya mata ƙur'ani. Aka ce kai fa? Ya ce a'a, ni ba zan iya ba, domin addinin musulunci addini ne na kamewa, na tsafta. Ni ba kamamme ba ne. Don haka ‘yata dai ina da burin ta rinka sa hijabi irin na 'ya'yan Hausawa, ta rinka sallah, ta rinka karatu irin na 'ya'yan Hausawa. Don haka ga ta na kawo ta da ƙashin kaina a musulunta da ita. Wallahi da na ga wannan rawar, na kuma tabbatar da cewa an ɗora ta a social media ne, abin ya bazu duniya. Ba ita kaɗai ba, da ire-iren waɗanda suke yin wannan abin. Wallahi sai da na yi tunani a zuciyata, yanzu wancan arne idan ya ga waɗannan 'ya'yan da suke wannan rawar, shi sha'awar kamewa 'ya'yan musulmai ta kawo shi har ya kawo 'ya'yansa a musulunta da ita. Yanzu ran da ya ga irin wannan rawar, ya ga irin wannan kaɗa jikin da ake, ya ga irin wannan tsarin na an cire kunya daga ciki, wallahi sai da na yi tunanin bawan Allah nan to daga baya me zai dawo ya kalli musulunci kuma? Wanda ya sha'awar 'ya'yan Hausawa saboda kamewarsu, wanda ya sha'awar 'ya'yan Hausawa saboda sa hijabinsu, wanda ya sha'awar 'ya'yan Hausawa saboda mutuncinsu, wanda ya sha'awar 'ya'yan Hausawa saboda karatunsu, yau kuma ya zo ya ga 'ya'yan Hausawa ga sunan suna kaɗa jiki ana nunawa duniya. Wallahi na shiga tunanin to kuma yanzu wane kallo na biyu zai wa musuluncin? Ya kamata mu ji tsoron Allah. Bari in sake nuna mana wani.
Barhama ba gwamna ba, ba kuma sarki ne ba, ba shugaban kasa ne Inyas, Turawa sun so Inyas, Yarbawa sun so Inyas, Fulani sun so Inyas, Katafawa sun so Inyas, Bare-bari sun so Inyas, Baburawa sun so Inyas, Nufawa sun so Inyas.
Al'umma, kun gani, wannan ita ce soyayya, wannan ita ce soyayya fa. Yau wanda baya wannan, to an fa shiga ƙirga shi a cikin makiya. Yanzu shi maki manzon Allah ne. Waɗanda suke waɗannan abubuwan su ne masoya na haƙiƙa, su ne masoya na asali. Wace irin soyayya ce wannan? Dan Allah, hankalinku a kwance yake kuwa cewa in an tambaye ku a gaban Allah za ku iya gaya wa Allah wannan soyayya ce? Akwai kwanciyar hankali a tare da ku wacce take nuna cewa a gaban Ubangiji in an tsai da ku za ku iya nuna wannan aikin ku ce san manzon Allah ne? Jama'a, ina magana ne akan mu kalli musuluncin nan kai tsaye, ba magana ni mai magana nan ni waye ba. In dai kana nemawa musulunci maslaha, kana so mu zama to mutane masu tsaftar da za a yi sha'awar mu don tarbiyyar mu, wallahi babu ta yadda za a yi ka ɗaurewa wannan saugar gindi a ci gaba da yin wannan a matsayin san ma'aikin Allah. Wallahi za a ƙare cin wannan kasuwar. Maganar wani ɓangare ni kaza, ɓangare kaza nake, wannan mai magana a ɓangare kaza yake, za a tashi daga wannan kasuwar a je ranar da gaskiya kowa ita ce za ta ƙwace shi. Za a je gaban Ubangiji Maɗaukakin Sarki, zai tambayi kowa bisa ga abin da ya yi a duniyar nan. Wace sauga ka ɗaurewa gindi? Me ka tsaya tsayin daka ka ce sai an yi? Allah zai maka wannan tambayar. Ba magana ce ta jayayya wane ya yi beating ɗin wane ba. A'a, mu magoya bayan wane ne, mu followers ɗin wane ne. Duka wannan kasuwar za ta cinye, za a je gaban Allah yawa kowa tambaya. Amma dangantawa musulunci wannan shiriritar, ni ina ganin akwai ɓata musulunci suna a ciki. Dangantawa manzon Allah wannan aikin, ka ce dan annabi kake yi, annabi kake wa, ni ina ganin akwai rashin sanin darajar shi kansa annabin a gurinka. Mu ji tsoron Allah, mu sassautawa kanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.